Ubaid Malik kashi na 14. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ubaid Malik kashi na 13 mun tsaya ne a inda su Afiya suka isa Dela Giza, yayin da Anneti take so tambayar ta akan mahaifiyanta. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Ba su bar sashen ba sai dare, suna zuwa wanka suka yi suka kwanta, banda Nuru da ta fara waya da Imran. Kasa bacci Afiya ta yi tana saƙa da warwara. Babban abin tsoronta a nan shine dole ita Anneti za ta tambaya mom ɗinsu. Don kuwa Malik ko sun yi magana da Anneti ba zai taɓa faɗa mata komai a kai ba. Ita kuma duk ƙaryar da za ta yi na kawo wani excuse da za ta ce ya hana mom zuwa ba zai shiga ba, don kuwa Anneti za ta gane komai koman daren daɗewa. Don haka take buƙatar lokaci wanda za ta yi amfani da shi ta shirya iyayenta kafin a gano. Da wannan tunani ta yi bacci ta kuma farka. Washe gari ma a gurin Anneti suka wuni, sai dai banda Nuru wadda ta kama kanta ta zauna guri ɗaya, saboda yawo ba nata bane a cikin masarautar Giza, ta 'ya'yan masu sarautar ne. Sai washe gari da za su yawon ziyara cikin masarautar zuwa sashi-sashi na yayye da sarauniyoyin Giza shine ta bi su, sai dai ta yi da na sanin bin su, don kuwa sake tabbatar da rashin darajar ta ta yi, shi yasa bata kuma gigin bin su ba idan za su fita a cikin Giza ɗin. Ta kama kanta ta zauna guri ɗaya, sai tunanin gida da iyayenta ya dawo mata sabo. Duk yadda Afiya ke zamewa Anneti kada ta samu damar yi mata maganar mahaifiyarsu, yau da kanta ta je gurinta don tabbatar da jita-jitan da kaman yake son fita na rabuwar iyayenta ɗin. Saboda shekaran jiya da jiya duk sashin da suka je sai an yi tambayar matar Malik guda a ce ba za ta zo duba Anneti ba. Wani irin uzuri ne wannan? Hakan ya sa hankalinta tashi matuƙa, saboda tabbas kam kowa zai yi nasa tunanin daban-daban. A ce Annetin Dela Giza mahaifiyar Malik guda, a ce matarsa bata zo duba ta ba, tabbas zance ya fara bayyana. Take ta aika sako na musamman ga mahaifinta na cewa akwai karatu mai mahimmanci a makaranta, suna da buƙatan komawa, kuma tana roƙonsa da ya koma tare da su saboda shine jigonsu, ba za su so komawa ba tare da shi ba. Hakan da ta yi sai ya sake saka Anneti cikin shakka da mamaki, saboda saƙon Malik sai ya biyo ta gurinta yake isa gurin Malik. Don haka ta aika a je a kawo mata Farhat ba tare da sanin Afiya ɗin ba. A gurin ta ranar Farhat ta kwana. Da daddare bayan sun yi shirin kwanciya, ta kalli Farhat ɗin shana shafa mata kai cikin kulawa ta ce, "Farhat, mamanki me yasa bata biyo ku ba bayan ga abal ɗinku da ya fita ayyuka ya zo duba ni?" Kai tsaye Farhat ta ce, "Mom ta riɗe da tafiyanta, muna ta kuka ni da Afiya. Daddy ma da kansa ya ce idan ta tafi kada ta sake dawowa, ya ɓata da ita." Wani mummunan bugawa zuciyar Anneti ta yi har sai da ta dafe, don kuwa ƙiris ne ya hana ciwon zuciyar ta tashi. Duk da hakan wani raɗaɗin tashin hankali take ji. Idan da gaske Malik ya labu da Laila, zancen ya fito, babu ta yadda zai karɓi mulkinsa, don kuwa kaf a tarihin sarakuna ba sa sakin matansu. Wannan wace irin masifa ce? Cikin tashin hankali ta sake sanyaya harshenta ta ce, "Tun yaushe ne ta tafi?" "Tun kafin Antinur ta zo ne ta yi tafiyanta, muna ta kuka har da Afiya. Amma tun da Antinur ta zo daga Dela, Jakadi ta kawo mana ita, shikenan muka daina kuka, saboda Antinur tana so na sosai. Tunda ta zo Afiya ta daina damuwa, ka zama best friend, tana mun pancakes da komai nake so, kuma Daddy ma tana masa abinci fa, ya fi na su Mom Sara daɗi. Antinuru ta fi Mom saboda ita ba ta bari na ina kuka, kuma ta ce ba za ta tafi ta bar ni ba kamar yadda Mom ta yi. Idan sun yi aure da Uncle Imran ma da ni za ta tafi." Wuta Anneti ta ɗauke ga baki ɗaya, numfashinta ya fara yankewa, tana dannewa, zufa kuwa kamar tana cikin ɗakin gashin biredi. Da ƙyar ta iya daidaita numfashinta, ta kalli Farhat tana nazartar zantukanta ɗaya bayan ɗaya, tana fahimtar su, tana kawowa inda Farhat ta ce Jakadi ta kawo musu Nuru daga Dela. Sai kawai ta tsaya a nan ta shafa kan Farhat ɗin tare da kwantar da ita tana mata addu'a har ta yi bacci. Falon hutawarta ta isa ta zauna tare da ɗaukar wayarta ta nemo lambar Jakadi ta danna mata kira. Cikin girmamawa mai girma Jakadi ta ɗauki wayar tare da zubewa ƙasa tana jero wa Anneti gaisuwa cikin tsananin girma. Shiru Anneti ta yi na mintuna 2 kafin ta ce, "Jakadi, bayanin komai nake so na Nuru, yarinyar da ke zaune a gidan Malik." Tsit Jakadi ta yi tana juya zancen, zufa na karyo mata. Cikin tsananin ladabi da girmamawa ta yi ƙasa da kai kamar a gaban Anneti ɗin ta ce, "Allah ya taimaki Anneti, ki mun afuwa na fara tambayo izinin faɗar wannan magana a gurin Kalib." "Kalib?" Anneti ta faɗa a hankali cikin mamaki, duk da ta san dama dole sai da sanin Kalib Jakadiya ke komai.
Katsewaya ta yi ta nemo lambar Kalib ɗin da kanta ta kira sa. Kira uku ta yi, sai a na huɗu ya ɗaga cikin muryar girma da mulki. Take ita ma ta yi ƙasa da murya ta hau gaisuwa cikin tsananin girmamawa, tana sake tambayar sa manyanci. Shiru ta yi bayan gaisuwar, ta rasa ta inda za ta faru, har sai da ya gyaran murya a kame ya ce, "Ki yi maganar ki, kada ki damu, Kalib zai duba ko ma menene." Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya taimaki Kalib, idan ban yi shishigi ba, ina son sanin wace ce yarinyar da Jikadi ta kai gidan Malik." Murmushin manya yi kai tsaye ya ce, "Nagestatinsa ce, saboda ya rabu da matarsa." Hawaye ne suka ciko mata ido ta ce, "Allah ya taimaki Kalib, na gode, Allah ya ƙara girma. Ina fatan ban dame ka ba da kiran dare da na yi." "Ba komai Anneti, Allah ya taimake mu duka. Maganar rabuwar Malik da matarsa kuwa kin san me ya dace ki yi, wato shiru, saboda fitar hakan barazana ce ga Malik." "Insha Allah Kalib, na gode, a huta lafiya." Kasa daurewa ta yi sai da wasu irin hawaye masu zafi suka gangaro mata, saboda wannan masifa ce a gurinta babba. Ta yaya za ta hana fitar maganar rabuwar Malik da matarsa? Jakadi ta kira, a nan Jakadi ta fayyace mata komai na yadda rabuwar take, wanda ya sa ran Annati ɓaci. Sai yanzu ta gano dalilin kin barin a yi maganar da Afiya ke yi, saboda kare mahaifiyarta kada mutuncinta ya zube. Ko sau ɗaya a daren Annati bata rintsa ba, don kuwa ko Nagis ba za ta bari ya ji zancen ba, tunda zargi kawai yake, za ta bar shi yi ta zargin kawai ba tare da ya tabbatar ba. Washe gari tun ƙarfe 9 ta aika cewa tana gayyatar su Afiya cin abincin safe a shashinta tare da ita. Da farko Afiya ta ji wani abu na kwanan da Farhat ta yi a can gurin Anneti, amma da bata ji bayani ko ganin sauyi a fuskar Anneti ba, sai ta sake abinta don ma kada a samu damar yin maganar, sai da ta saka Nuru shiryawa dole su taho tare. Tun da suka zauna cin abinci, Anneti ta yi wa Nuru kallon sakanni, ta ɗauke kanta ta maida kan Afiya da ke cin abinci ba damuwar komai a ranta. Suna gama Nuru ta fice daga shashin gaba ɗaya, saboda kallon da Anneti ke mata ya sa hankalinta tashi matuƙa, ta shiga wani irin matsanancin tsoro. Kai tsaye Anneti ta kalli Afiya bayan fitan Nurin ta ce, "Malik da Laila sun rabu, gaskiya ne ko kuwa?" Wani irin mummunan taɗi ne ya kubcewa Afiya, ta ɗago da jajayen idanuwanta ta kalli Annetin cikin firgici da tashin hankali ta ce, "A'a, ba su rabu ba, suna nan tare. Me ya hana ta zuwa ita?" Sake ɗagowa ta yi, dukkanin idanuwanta na ƙarasa sauyawa, cikin dakewa da ƙarfin hali ta ce, "Ayyuka ne suka yi mata yawa, ta yi tafiya ne." Murmushin takaici na manya Anneti ta saki tana kallon zallar ƙuruciyar Afiya da yarintarta ta ce, "Idan har haka ne, kuna buƙatar uwar da za ta kula da ku da mahaifinku saboda." Cikin tsananin tashin hankali da firgici Afiya ta miƙe tsaye, jikinta har yana rawa. Ta zube gaban Anneti cikin rawar murya da bata girmanta na uwar Malik ta ce, "Anneti, ina roƙonki da kada ki kawo mana kowa, ba ma buƙatar wata uwa saboda muna da mai kula da mu wadda take tamkar uwa." Kallon tsaf Anneti ta mata, sai dai ta san zallar ƙuruciya ke cin Afiya, amma ta ce, "Wace ce ita?" "Nuru," ta faɗa kai tsaye. "Nuru ba mata bace, matar uba ake magana, wadda za ta zauna da ku har abada." Rintsa ido ta yi sabida faɗan abin da ta san lallai cutarwa ne ga Nuru, sai dai dole za ta yi hakan don kawai a bar zancen su samu su yi tafiyarsu ba tare da wani maganar aure-aure ba ga daɗinsu. Buɗe idanuwanta da suke jajir ta yi, ta sauke kai, muryarta na rawa ta ce, "Nuru da Dad za su yi aure idan mun koma." Wani razanannen kallo Annati ta yi mata cikin tsananin mamakin makaikaiciyar ƙuruciya irin tata. Wace irin zuciya ne da Afiya da za ta yi wa mahaifinta ƙarya don kare mahaifiyarta? Ji ta yi zuciyarta ta sosu da abin da Afiyan ta yi, sai dai ta danna ɓacin ranta saboda gudun shedan ya shigo cikin lamarin. Saboda Afiya ta ɗauko wata mummunar ɗabi'a mai ƙarfi, ƙarar da zance irin wannan akan Malik guda, idan har bata ɗauki matsayinsa na mahaifi a gare ta ba, tabbas yau za ta nuna wa Afiya yaro man kaza ne. Ta ɗauko magana mai girma don kare darajar wadda bata san daraja ba, don haka yau za ta san ba a wasa da magana irin wannan. "Ki tashi ki je, zancenki ya karɓu." Ajiyar zuciya ɓoyayya Afiya ta sauke duk ganin ta kashe maganar ƙara auren mahaifinta. Duk da zuciyarta bata daina bugawa ba kamar za ta faso, ta miƙe ta fice tana istighfari na neman yafiyar Ubangiji. Bayan fitarta, waya Anneti ta ɗaga, ta danna kiran Jakadi kai tsaye cike da ba da umarni mai ƙarfi ta ce, "A isarwa da Kalib saƙo daga Anneti cewa muna roƙon alfarman auren Nuru daga Nesesteti zuwa mata ga Malik na Dela Giza Ubaid Malik."
Da ƙarfi Jakadi ta zube tana yi wa Anneti wani irin kirari cikin tsananin farin ciki da girmamawa. Tana aje wayar, miƙewa ta yi ta koma ɗakinta tare da dafe kanta da tuni ya ɗauki wani irin ciwo saboda tarin mamakin da Afiya ta bata, wanda take sake ɗora hakan akan rashin uwa ne tare da ita, tarbiyyarta ta fara yin ƙaranci tana sauyawa. Don ko ita ɗin bata sani ba, amma abin da ta yi laifi ne mai girma da muni yi wa mahaifinta ƙarya irin wannan da za ta iya zub da mutuncinsa da a wani gurin ta faɗi hakan. Don hakan ma ta yanke shawaran babu wanda zai san abin da Afiya ɗin ta yi, za ta bar zancen akan Malik, aure kawai zai ƙara, ba sai kowa ya san da rabuwarsa da matarsa ba, bare ƙaryar da Afiyan ta shata don kare mahaifiyarta. Afiya kuwa tana isa sashen su a falo ta tadda Nuru da Farhad na zaune kamar koyaushe. Farhad na jikin Nurin suna kallon katun. Ta tsaya cak tana kallon su, hawaye na son ciko idanuwanta, amma ta danne saboda tana jin zuciya tana karyewa na abin da ta yi ɗin, saboda ta kara Nuru don biyan buƙatarta, wanda idan daga baya sun koma aka ci auren Nuru da Imran za a yi, za a iya ɗaukan hakan a matsayin cin amanar Malik da ta yi, tunda yanzu Anneti ta ji cewar Malik za ta aura. Cikin yanayi na sanyi Nuru ta ɗago, jin mutum a tsaye a kanta, ta kalle ta da idanuwanta da suka yi laushi saboda ciwon kai da take ji kaɗan kaɗan. Ta buɗe baki a hankali ta ce da sanyin murya, "Afiya, lafiyanki ko?" Bata ƙarasa maganar tata ba, Afiya ta ƙaraso, hawaye cikin idanuwanta na gangarowa. Ta runguma Nurin tana rintsa ido ba ta ce komai ba. Shiru Nurin ta yi ita ma, dukkanin jikinta na sake yin sanyi. Jin saukar hawayen Afiya akan bayanta da ke bayyane ta cikin doguwar riga mara hannu. Sun jima a haka kafin Nurin ta ɗago. Afiya tana kallon idanuwanta da suka yi jajir, ta saki wani sassanyen numfashi ta ce, "Menene yake faruwa?" Kasa kallonta Afiya ta yi, ta juyar da kai gefe. Take hawayen cikin idonta suka sake gangarowa kafin ta ɗago ta zuba Nuru idanuwanta. Cikin sanyin murya da nadama ta ce, "Nuru, idan baki sani ba, a yau ina so ki sani, ke ɗin wata babban ɓangare ce na rayuwata ni da Farhad. Ina jin ki a raina tamkar yadda nake jin Farhad, saboda na daɗe da baki matsayi na 'yar uwa, uwa ɗaya uba ɗaya. Nuru, wallahi ki sani duk duniya bana jin zan yi abu don na kawo cutarwa a gare ki. Don haka nake roƙonki da ki min uzuri, kar ki zarge ni da komai idan har kika ji wata magana ta bullo miki daga Anneti. Duk da na san sirri ne da ba za ta furta ba ita kanta, sai dai ko ma yaya ne ina roƙon alfarmaki da kada ki ce komai, duk tsanani kada ki faɗi komai. Duk abin da aka ce ki ce eh, saboda hakan shine zai bani lokacin kawo gyara tsakanin dad da mom ɗina, wanda kin fi kowa sanin wannan shine burina a duniya. And you promise to support me akan hakan, right?" Tsit Nuru ta yi tana kallon Afiya ɗin kamar wata sokuwa, saboda ita a nan bata gane komai ba, saboda zancen duk a bebe yake. Bayan haka ita menene nata, wani matsayi take da shi da Afiya za ta ce ta shigo cikin zancen? Komai aka ce ta ce eh, to me za ta ce wa eh ɗin? "Nuru, za ki taimake mu mu da mahaifiyarmu ni da Farhat?" Cikin tsoro da mamakin shiga hurumin da ba nata ba, ta kalli Afiyan da idanuwanta suka yi jajir, ta gyaɗa kai a hankali ba tare ta iya buɗe baki ta yi magana ba, saboda jin abin take yi yana yi mata nauyi, kamar ba za ta iya ba, saboda cin kamar ba zancen da za ta shiga ba ne. Zamewa ta yi gefen Nuran da ta shiga tunani haka kawai, ta kwanta tare da ɗora kanta akan jikin Farhad da ke jikin Nuran. Duk su biyun suka shiga tunani. Tsab Khalid ya gama sauraron saƙo mai girma da Jakadi ta zo da shi. Idanunsa na kan makekiyar tibin da ta kusa cike rabin bangon falonsa. Za ka ɗauka baya sauraron ta, amma tsaf ya gama jin komai. Ya jinjina kai yana sake juya zancen cikin ransa da tunaninsa. "Jakadi, menene halaye munana da kyawawa na Nurul Huda? Ya ƙarfin nutsuwarta da biyayyarta, ya ƙarfi da girman son duniyarta take?" Sake zubewa ƙasa Jakadi ta yi cikin girma da tabbacin abin da za ta faɗa, kai tsaye ta ce, "Allah ya ƙara wa Khalid nisan kwana da lafiya. Nuru Legesteti ce wadda zan ce komai nata da yadda Allah ya yi a bisa ga tsarin da kake son matar Malik ta kasance. Nuru jika ce kuma 'yar asalin amintaccen bayinka da kakanta da mahaifinta. Nuru baiwa ce mai biyayya tare da da'a wadda ta kaita ga samun ribar zaman rayuwa. Anneti ce da kanta ta yi zaɓin Nuru ta zama matar aure ga Malik, wadda zan ba da rayuwata akan Anneti ba ta yanke komai akan garaje." Wanda wannan hali na zurfi da tsabtataccen tunanin ɗaukarsa ta yi daga cikin halayen girmanka da adalcinka ya Khalid.
Jinjina kai ya kuma yi tare da kallonta, wannan karan ya buɗe baki cikin gamsuwa da zallar cikar ikonsa ya ce, a haɗa dukiyar neman auren Malik Ubaid zuwa ga mahaifinta tare da saƙon 'yantawa ga dukkanin zuri'arsu, tare da tukwicin zuwa Giza ga dukkanin ahalin don halartar auren 'yarsu. Sake zubewa Jakadi ta yi tana miƙa tsagwaron godiya da kirari ta da fatan nasara da tarin addu'o'i ga wannan aure. Har ta fice tana yi cikin tsananin farin ciki take da wannan aure, saboda har cikin ranta Allah ya sanya mata ƙaunar Nuru, take kuma fatar ci gabanta, wanda tun zuwanta ta yaba matuƙa da kyawawan halaye na gari irin na Nuru. Matuƙar ta zama na gestatin Malik, to ko bai aure ta ba, wata rana tabbas sai ta zama na gestatinsa da tafi matansa daraja a zuciyarsa. Sai gashi abin ya zo a lokacin da babu zato ba tsammani. Don haka ko minti 2 bata ƙara ba aka fitar da saƙon Kalib, take aka fara haɗa dukiyoyin aure da zinarai masu nauyi da ɗaukar ido, wanda ya sa take maganar ta fito filin Allah. Zancen auren ya bazu kamar wutar daji, wasu basu tabbatar ba sai da aka yi dukiyar gidan su Nuru ya kasa ɗauka. Take aka sauya musu muhalli a cikin ƙanƙanin lokaci, gari kuwa ya ɗauka ta ko'ina zancen ake yi. Wasu na ƙaryatawa, wasu kuwa mamaki da firgici ya hana su yadda. Fadima da ke zaune bakin ƙofar ɗakin da aka jere dukiyar neman auren Nuru da kuma wai Malik Ubaid, wanda sunansa kawai suke ji kabdela ɗin, ƙila idan ba kakansa ba sai wasu ƙalilan, an ce babu wanda ya taɓa ganinsa ko da cikin sa'a ne. San bata yadda da wannan zance ba, ta fi yadda da cewa wani dai ɗan Giza ne zai auri Nurin, amma ba dai Malik ba. Don kuwa har abada ko ita da take gaban Nuru a komai bar taɓa kawowa cikin ranta ba, bare Nuru so kuwa, wanda masarautar Dela ta ɓoye wasu abal ne, amma ta san tsohon da take na gestatinsa ne zai aure ta, kuma a iya saninta ba a ce musu Malik ba da za a zo ɗaukar su na gestati. Kallonta amminsu ta yi lokacin da ta fito ɗayan ɗakin riƙe da hannun Maryam da ke ta tsalle-tsalle da farin ciki mai tsanani tun jiya da aka ce mata za su je inda za su ga Nurinta. Da mamaki Ammi ta ce, Fadima, tun jiya kin kasa motsi, kin kasa kin tsare a ƙofar ɗakin nan bayan kin san babu wanda zai shigo gidan nan. Idan ma sata kike gudu ki kwantar da hankalinki mana, idan ma tantama kike da waye Nurin za ta aura, ai za mu je sai mu tabbatar, saboda mu ma mun kasa yadda da abin da al'amarin ya zo mana a wani irin girmame, sai dai ko ma wane ne mun san wannan babban gida ne da abin farin ciki ga Nuru, saboda aure abu ne mai girma da zai tabbatar da darajarta. Kala Fadima bata samu cewa ba, don kalma ɗaya a cikin zancen amma bata fahimta ba. Babban burinta da damuwanta yanzu shine su tafi Giza don ta samu ganin Nuru, ta ji komai daga bakinta, shine kawai zai bata kwanciyar hankali. Tana ji Maryam na faɗa mata Ahmed na kiranta har so shida, ta yi kamar bata ji ta ba, ƙarshe kora ta ta yi da wani mugun kallo da ya sa Maryam ɗin tafiya gurin Ammi tana waiwayen Fadiman, saboda ganin yau ko gyaran dogon gashinta bata yi ba, wanda kullum sai ta yi gyaransa kamar wani sarki. Daga waje kuwa Ahmed ganin bata fito ba har ya gaji da tsayuwa, ya juya ya wuce yana cewa, ko me zaki, wallahi sai an ci dukiyar nan da ni, saboda rabona ya koka a ciki, don kuwa na san yanzu tunda zaki tafi gurin Nuru a Giza dukkanin burukanki kin samu damar cika su, wallahi makalewa yanzu na fara miki. Mutuka raba komai zaki samu tare da ni zamu ci sa. Zaune yake cikin makeken falonsa na ƙuryar shashensa, wanda bayan masu gyarawa babu wanda ya taɓa shigarsa, ko da kuwa mahaifiyarsa ce. Kyawu da tsarin falon kawai ya isa ya sanya ka lissafin da ba za ka iya ba, musamman saboda komai na sassansa na daban ne don zamtowarsa Malik. A karo na biyu ya saki wani ɓoyayyen numfashi yana sake lumshe idanuwansa da suka ɗan sauya saboda ciwon kai ne mai ƙarfi da ya damƙe sa lokaci ɗaya da Kalib ya gira sa ya sanar masa da aure za a ɗaura masa da nagestetinsa a bisa ga umarni da kuma roƙon alfarma da neman cika biyayya daga mahaifiyarsa da bata taɓa neman wata alfarma daga gare sa ba. A taƙaice dai wannan ne karo na farko da ta yanke hukuncin wani abu a kansa tun bayan rasuwar mahaifinsa yana ƙarami. Kalib ya sanar da shi an aika komai, an kai ƙarshen komai, jibi za a ɗaura auren. Wanda har zancen ya fita, shin ta yaya zai musa wannan aure da yarinyar da take tamkar 'yar cikinsa, don ko idan lissafinsa ya je daidai Afiya za ta girme ta ko da da shekaru 2 ne ɗaya. Ta yaya aure zai shiga tsakaninsa da wadda yake wa kallo ɗaya da Farhat, ƙanƙanuwar yarinya da bata fi shekara 10 ba? To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba don jin ya za a yi da wannan aure. Jifa Malik ya ce kallon Farhat ma yake mata da bata wuce shekara 10 ba.